Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na siyasar mu a yau. Shirin da Ikara 24 TV ta ɗauki nauyin kawo muku, wanda ni Ismail Hamza Ismail nake jagorantar shirin a daidai wannan lokaci. Yau wannan shiri namu ya yi tattaki zuwa arewacin ƙaramar hukumar Ikara dangane da wani muhimmin aiki na wata ƙatuwar gada da ruwa ya cinye, wacce ke da tazarar kilomita 4 zuwa 5 tsakaninta da cikin garin Ikara. Ita dai wannan gada ta haɗa ƙauyuka da yawa, aƙalla guda 20, tun daga Gidan Kare, mazaɓar Kurmin Kogi, Mahangi, Ayamakawa da kuma Kaɗanya Biyar da dai sauransu. Al'ummar wannan yanki sun bayyana mana cewa shekara ɗaya kenan da lalacewar wannan gada, kuma sun ta kai komo wajen shaida ma mahukunta buƙatarsu na gyaran wannan gada, amma abin ya ci tura. Duk da dai sun bayyana mana cewa sun samu 'yar gudunmawar da bata taka kara ta karya ba daga cikin wasu shugabannin siyasa, hakan ce ta sa suka yi ta maza su dunkule musulmai da kiristoci waje ɗaya don haɗa ƙarfi da ƙarfe domin nema ma kansu mafita. Mun samu tattaunawa da kaɗan daga cikin wasu jagororin wannan aiki. Ku biyo mu a cikin wannan shiri domin jin yadda za ta kaya. Ismail Hamza Ismail da na shirye shirin nake cewa ku sha sauraro lafiya.
Malam BBK, a wannan gari kake?
A ni ina Gidan Kare ne, kuma mazaunin ƙasar Ɗallawan a ward na Kurmin Kogi, ƙaramar hukumar Ikara.
To Malam BBK, tun yaushe wannan gada taku ta samu matsala?
A wannan gada ta samu matsala a 2009.
Tun shekara ta 2009.
2009, wanda ina ganin yau in kai lissafi tana da kamar shekara za su kai kamar 9 ko 10. Ƙwarai kuwa.
Shin kun kai koken ku ne ga gwamnatin ƙaramar hukumar Ikara?
A ƙaramar hukumar Ikara ainihi har gajiya ma nai, domin mun kai takardar nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, kai tun kafin ma a ba ma ainihin shugaban ƙaramar hukumar Ikara ainihin wannan mulki, muke ta ɗauki ba daɗi a kan hanya domin kai wannan koke. Tun lokacin wani kantoma ana ce da shi Kalla. To mutumin nan ya yi bakin ƙoƙari, amma ya cimma tura, ba mu samu biyan buƙata ba.
To shi wannan shugaban ƙaramar hukuma ne yanzu fa?
Shugaban ƙaramar hukuma na yanzu wanda yake a kan mulki, ala haƙiƙa tabbas mun kai masa ba ɗaya ba, ba biyu ba, mun rubuta takarda aƙalla kaman guda biyar rubutattu wanda muka rubuta masa, ba wai mu je mu da shi baki da baki ba, a'a, rubutattu mun kai masa guda biyar. Dan ma a ciki har sakatare na ma i zuciya yake nuna cewa shi ba ma zai sake rubuta ba. Magana harkar ta ɗan siyasa, shi fa ya janye jikinsa, ba zai sake rubuta takarda ba. Haka dai muke ta fama, amma ba mu cimma iyaka ba.
Har zuwa yanzu babu wani hoɓɓasa da shi shugaban ƙaramar hukumar ta Ikara ya yi?
Ai bari in gaya maka, jami'in sadarwa na wannan gidan rediyo, wallahi ina gaya maka sile 5 ko kuma ice a zo a gwada. Bayis ɗinsa dai ya sha zuwa ya ɗauki hoto ya kuma ainihin rubuce-rubucensa, har ma neman waɗansu abubuwa waɗanda bai dace ba. Mun ga sun aiko wakilansu sun zo sun yi, sun ci ne, a'a ba su ci ba, Allahu alamu. Amma a wurin nan ni bai san ni waye ba, ni ban san shi waye ba. Ya ce yanzu nan ma ranka ya daɗe, ina nuna maka cewa ga yaro wanda ya faɗa a cikin wannan gada, kuma ni na ɗauki nauyinsa, an kai shi asibiti kaza da kaza da kaza. To duk ma dai abin da i zai ga sakayya, wato wani wakili nasa da izo wanda ba dole ne in faɗi sunansa ba, amma ya san ni, na san shi.
To kasancewa wannan hanya ta talakawa ce da ma al'umma gabaki ɗaya.
Na'am.
Haka su kansu 'yan siyasa suna morar wannan hanya domin suna shigowa cikin ƙauyukan ku domin yin kamfen a lokacin siyasa.
Gaskiya ne.
Gashi har yanzu kun kai koken ku ga gwamnatin ƙaramar hukumar Ikara, har yanzu ba su duba ku ba.
Gaskiya ne.
To bayan gwamnatin ƙaramar hukuma akwai wakilai da kuka zaɓa a zauren majalisar jiha da tarayya. Shin su kuma wanne irin koke kuka kai musu?
A kokenmu ya fara tun daga kan dagatanmu, muka je kan ainihin kansala, muka tafi ainihin ɗan majalisa, shugaban ƙaramar hukuma, abin da ya tafi har zuwa ainihin ofishin gwamna. Ba mu kai hannu da hannu ofishin gwamna ba, amma saƙo ya cin masa. Amma cikinsu wasu sun taimake mu ko wasu kuma ba su taimake mu ba. Ala haƙiƙa.
A cikin 'yan majalisun naku?
A cikin 'yan majalisu ina godiya ga Allah, ina godiya ga ainihin Alasan Datti, domin ya yi alkawari ya kuma cika.
Ɗan majalisar jiha ke.
Ɗan majalisar jiha. Tabbas ya taimake mu Da siminti buhu 20 kuma ya ba mu, mun karɓa, muna kuma aiki da shi. A yanzu haka duk da dai ƙofa dai bata rufe ba, muna godiya gare shi, kuma ƙofa a buɗe take, duk wanda ya ga zai taimake mu, to muna nan muna maraba da abin da ya shirya zai taimake mu.
Shi kuma ɗan majalisar tarayya fa?
Dan majalisar tarayya ya taimake mu, amma ba lalle ba ne in gaya maka abin da ya taimake mu, domin bai taka kara ya karya ba.
To me yasa ba za ka faɗi abin da ya taimake ku da shi ba ga al'umma?
To a mataki na ɗan majalisar tarayya, me ₦100,000 wanda bata ishe ni in fita in ci abinci ba? ₦100,000 fa.
Kana so ka ce 100,000?
Haba, ta yi kaɗan, gaskiya ta yi kaɗan. Me 100,000? Ɗan majalisar tarayya wanda yake wakilta akalla ƙananan hukumomi guda biyu, kuma ward ward guda 22, ko ba haka ba?
Akalla a ƙasar wannan aikin gada zai ci muku kamar nawa?
Wannan aikin gadar da kake kallonsa gashi nan, wallahi mun kyasta idan za mu ɗebo duwatsu, yashi ba sai zami ba, ruwa ba sai zami ba. Mun kyasta masa da muka ɗauko ainihin jami'ai guda biyu, fitattun injiniyoyi ne a cikin ƙaramar hukumar Ikara, sun kyasta mana za mu kai 9,500,000.
9,500,000. Gashi mun zo mun iske har kun cimma ƙarfin aikin.
Kwarai da gaske.
Shin gwamnati ce ta tallafa muku?
Wallahi ba sile 5 na gwamnati. Allah na tuba, ina godiya domin ainihin hakiminmu ya zo ya taimake mu. Ya zo inda muke tsaye ɗin nan, nan hakimi ya tsaya, ya kuma ba mu taimako na ₦50,000, da jami'in tsaro DPO ya ba mu ₦10,000. Sai wannan buhu 20 na siminti na Alhassan Datti. Amma in ya wuce ba sile 5 wanda yake daga gwamnati ya taso ya zo gari.
Kana so ka ce ragowar aikin da ya ƙarfi da
Duk wallahi daga mu ɗin nan talakawa, mai taro, mai sisi, mai ɗari, mai naira, a haka muka tara wannan abun. Kuma kana ganin ga jama'a nan burjik, wallahi su ne suka tattara wannan kuɗin. Kuma godiya, alhamdulillahi, muna da dagatai sun zo, wani mai 10,000, wani mai 8,000, wani mai 20,000, a haka su ma sun taimake mu. Kai, Allah ya saka ma Sarkin Aucanawa. Sarkin Aucana ya yi duk abin da baka tsammani, kuma na gode masa. Sauran dagatan nan guda biyar ne a mazaɓu guda biyun nan, ward na Ikara da kuma ward na Kurmin Kogi.
Wanda irin hoɓɓasa sarki shugaba sarkin ƙaramar hukumar Ikara ya muku?
A sarkin Ikara, sarkin kudu kenan, ko ba haka ba? Sarkin kudu, wallahi duk wanda ka sani inda yana arewacin Ikara, to ala haƙiƙa sarkin kudu ya taimake mu. Na farko ya ba mu kuɗi, na biyunsu ya taɓa zuwa nan, cebur sai kwacewa muka yi tun daga ƙarfe 10 sai da ya kai ƙarfe 3:30. Kwarai kuwa, ƙarfe 3:30 daga nan da muka tashi ya ajiye cebur. Sa'an nan ya kawo motarsa, sai da muka yi kwana 3 kullum sai mun tashi mu muke gajiya.
A wanne gari kake?
Ina garin Kankara, kuma baya da ina garin Kankaru, ni ne sakatare na wannan ƙungiya da muka ma laƙabi da Northern Ikara Community Forum a Hausance, ma'ana ƙungiyar al'umman arewacin kusa da Ikara. Wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da zan
To malam Iliya, ga gada ku ta samu matsala.
Haka ne.
Tun yaushe wannan gada ta ku ta samu matsala?
To, gadan mu ta samu matsala a bara. In na ce bara, kaga ina nufin 2023 kenan. A ruwa na ɗan tsakanin bazara da damuna, sakamakon wata bishiya da ta zo ta toshe hanyar ruwan, ruwan ya hauro ya zo ya samu wannan hanya ya mata kaca-kaca. Wannan hanya, ko in ce maka wannan gada, shine hasa'isa samun matsalarta.
Wace hanya ku bi domin kai koken ku ga gwamnatin ƙaramar hukumar Ikara?
To alhamdulillahi, bisa ga wannan, duk hanyar da ta kamata mu bi a halacce ta magana da baka, a rubuce ta a rubuta a tura, da zuwa a je a zauna da waɗanda ya kamata, mun yi, mun miƙa kokenmu na wannan ƙungiya tamu, na wannan al'umma tamu. Kuma al'ummar nan tamu, abin da zai baka mamaki shine in ka kasa mutanen da suke cikin wannan ƙungiya tamu ko garuruwan da suke ciki, garuruwa 14, abin zai matuƙar baka mamaki. Sabida duk yadda za mu yi, in ka ɗauko, kaga muna da unguwar Kanawa tana ciki, ƙasar Aucina take. Muna da unguwar Liman tana ciki, ƙasar Aucina take. Muna da Kutama tana ciki, ƙasar Aucina take. Muna da nan gidan Kare yana ciki, ƙasar Ɗan Lawal yake. Muna da gidan Sammako yana ciki, ƙasar Ɗan Lawal yake. Muna da can garinmu ƙanƙarin unguwan Hana Aiki yana ciki, ƙasar Ɗan Lawal yake. Muna da Kaɗanya Biyar, ƙasar Mahangi take. Muna da Gwangwamawa, ƙasar Mahangi take. Muna da Fafafa.
Duk kuma wannan gadar, wannan hanyar gadar ta haɗa.
Duk wannan hanyar gadar, ban ƙarasa maka lissafi ba, bari in ƙarasa maka. Ai na to tun da na kai ga garuruwa ina jin tara, sauran ya rage.
Zan ƙarasa. In ka kaɗo Mahangi, su kansu Mahangi A da B duk a cikin ƙasar Mahangi suke. Ka tafi unguwar Kawo, a cikin Mahangi take. Ka dawo nan Ayamakawa, tana cikin ƙasar Aucanawa ne. Garuruwan nan da na lissafa maka, kaga akwai dagacin Aucanawa, akwai dagacin Mahangi, akwai dagacin Mabuga, akwai dagacin Ɗanlawal, akwai dagacin nan Ikara, shi ma ta shafi shi. Gama ka ji gudunmuwar da ya dinga bamu. Dagatai guda huɗu ne cir a ciki ko biyar, wanda yake in a wata jihar ne ta kusa da mu, local government guda ne muke. Kuma adadin jama'an da suke cikin wannan wuri, in ka tattara su gaba ɗaya, mun kai, ina jin mutane mun kai miliyan 1 da wani abu a cikin wannan yanki. Saboda haka muka yi duk iyayi domin mu tabbatar da an taimake mu, muka yi duk iya da za mu yi domin mu tabbatar da an taimake mu. To ka san abun ba ƙarfi ba ne, ba dabara bace. Nuni wanda Allah ya hore wa tunani, ɗauka wanda Allah ya hore wa hikima. Kowa ya ɗauki abin da ya ɗauke shi, lokacin da ya ɗauke shi zai taimake shi, wanda kuma ya sakaki da damar shi bai amfani da ita ba, za ta zama damuwa.
Al'umma suna ta raɗe raɗin wannan aikin gada da aka fi ƙarfin shi yanzu da sa hannun gwamnatin ƙaramar hukumar Ikara, gaskiya ne?
Eh to, kowa yi magana sai ka tambaye shi hujjar shi. Kamar yadda ka tambaye ni, al'umma da suka tambaye ka za su iya zuwa ka bincike su domin su tabbatar maka da gaskiya. Yau dai ranar wanka ce, ba a ɓoyen cibi. Ga ka ga jama'an da suke wurin nan. Idan da wani tallafi da local government ta yi mana, muna jiran mu ji daga kudu ya fito ko arewa ko sama ko ƙasa, ni dai ban san shi ba. Amma in ka ce wasu daga cikin shugabanninmu ne da muka je muka kai koke gare su, suka iya abin da za su, suka kuma ba da shawarwari akan abin da ya kamata a yi. Akwai waɗanda suka ba da gudunmawa wannan fanni. Na ɗauko maka kaman su na farko, misali, idan muka ɗauko daga sama, mu ɗauki ɗan majalisar mu na tarayya, shi Sanata Khalid Yaro.
Wakilin ku na
Na Senate na jiha da yake wakiltar ƙaramar hukumar Ikara, Kubau da ina ne da sauransu. Sanatan mu dai na Zone 1 kawai a taƙaice. Sanatan mu na Zone 1. Mun amfani da wannan dama, mun je mun zauna da wakili, dan domin Allah ba mu gani face to face ba. Mun zauna da wakili Alhaji Salisu Mai Masara Soba. Mun je Soba ya kai sau biyu, ya mana alkawari cewa za su yi duk abin da za su yi. Ya sa muka tura mai wannan hotuna, ya ce ya tura ma ɗan majalisa, sanatan mu kenan na Zone 1. Sannan ya ce mu jira duk abin da za a yi za a mana. Ya ba mu lokaci, ya kuma ba mu lokaci. To amma duk lokacin da ya ba mu, muna sauraron na Ubangiji tukuna. Har Ai yasa na cewa muna sauraron na Ubangiji.
Har yanzu ba
In Allah ya sa suna da rabo a cikin wannan harka, in sun zo sun tallafe mu, to su sani akwai ranar da za a ce kai ma an yi maka, to ana neman.
Kana so ne ka ce sanata na Zone 1, Barista Yaura Khalid Ibrahim Soba, babu wani abu da ya yi a game da wannan?
Har yau har gobe, in yana da niyya, muna nan muna son Allah ya tabbatar da niyyar shi, mun sa ido muna sauraron shi, don ba za mu ce ba zai ba.
Akwai wakilanku a majalisar jiha da tarayya. Su kuma wace irin gudunmawa suka ba ku?
To, dan majalisar mu na tarayya mai wakiltar Ikara Kubau, ko ba haka ba, Yariman Damau, babu shakka an kai mai koken wannan aiki. Wasu daga cikin wakilan sun zo gurin nan sun ga aikin nan, sun ɗau hotuna sun tura mishi. To amma abin da ya yi mana, ya yi abin da ya ga zai iya yi, amma muna da cikakken fata akan cewa ya ƙara hoɓɓasa, dan Allah dan Annabi ya duba al'umman da take wurin nan, ya duba mutanen da suke gurin nan, ya duba kuma buƙatar da mutanen gurin nan, ya kuma duba alhakin da yake wuyan na mutanen gurin nan. Gama ita rayuwa tana da wani abu ɗaya fa. Abu ɗayan nan ko shine duk abin da ka riƙa da shi za a riƙe ka, ba sai na faɗa ba. Yawwa.
To ya maganar wakilin ku na jiha?
Wakilinmu na jiha yanzu da ka zo gare shi, Honorable Alasan Dattu ko, to shine mutum na farko da muka so mu dira wurin shi da wannan maganar aiki. Ya yi mana bayanin yadda tsarin aikinsa yake, ko ba gaskiya ba? Haƙƙin ƙaramar hukuma daban, haƙƙin shi na jiha daban. Abin da zai iya lalubowa daga jiha ya kawo ƙaramar hukuma daban, sannan abin da zai iya roƙa a ƙaramar hukuma a mishi ɓangaren aikin shi a jiha daban. Saboda haka bai ɓoye mana komai ba, ya warware feɗe mana biri har bindi, sannan iya abin da zai ya ce Eh, gaskiya ne.
Kuma gamsu da warwarar shi?
Duk mutumin da ya ce zai magana da kai tsakani da Allah, to babu wata magana kuma da za ta biyo baya. In yayi tsakani da Allah, ka bar shi tsakani da Allah yayi. Amma bai tsakani da Allah ba, to babu wani gyara da zaka iya mishi akai, ba ce da kai da shi duk za ku koma gurin Allah, kuma Allah zai tambaye ku akan abin da kuka yi na rayuwar ku baki ɗaya. Wannan shine magana.
Za mu so mu ji sunan ka.
Sunana Idris Abdullahi Jiji, wanda aka fi sani da Magaji, kuma ni ne chairman na wannan aikin gayya na wannan hanya.
To Malam Idris, Idris ko?
Eh.
To Malam Idris, gadar ku ta lalace. Tun yaushe wannan gada ta samu?
Wannan gada ta lalace tun daga bara. Ta lalace da lokacin da aka yi ruwan sama, bishiya ruwa ya ɗauko bishiya ta zo ta toshe kafarta, ruwan ya nemi ya koma baya, shi.
Kuka bi domin kai koken ku ga gwamnatin ƙaramar hukumar Ikara?
To alhamdulillahi, bakin gwargwado duk ta iyayen da za mu bi da zuwa da ƙafa da mu rubuta takarda mu kai, duka mun yi bakin gwargwado zuwa wajen su.
Babu wani abu?
A babu wani abu da mu dai wani shugaban ƙaramar hukuma ya mana akan wannan aiki, babu shi.
Har kawo yanzu?
Har kawo yanzu babu abin da ya bayan ɗin ne ma ya ɗan zo shi ya duba, ya ɗan ɗauki hoto da shauransu da cewa mu saurare su, amma har kawowa yanzu babu wani abin da
Ana so ka ce dai sun ɗauki alƙawari ba su cika ba.
Hakika sun ɗauki alkawari ba su cika ba.
To wanne irin kuna da 'yan majalisu na jiha, su kuma wanne irin hanyoyi kuka bi domin kai koken ku game da wannan aiki da
To alhamdulillahi, mun bi su sau da ƙafa, hanya hanya muka bi. Bari mu fara daga kan Alasan Datti, yauwa, dan majalisar jiha. Hakika mun yi bakin ƙoƙari mun bi ta gurinsa, amma mun zauna da Alasan Datti, mun yi magana da shi, ya bambance mana yanayin da abubuwan suke tafiya, wanda kowanne ɗan akwai iya gurbin aikinsa da zai iya na wanda sai dai ya roƙa mata kuma ya yi.
Wace irin gudunmawa ɗan majalisar jiha ya ba?
To alhamdulillahi, Alhamdulillah, ya ba mu buhun siminti 20.
To shi kuma ɗan majalisar tarayya?
Yawwa, to dan majalisar tarayya, mu abin da dan majalisar tarayya ya ba mu, tsakani da Allah, 100,000 ne abin da ya ba mu.
To gashi mun zo mun tarar an yi aikin gada har an ci ƙarfin aikin ba. Da tallafin al'umma ne suka taimaka muku aka yi wannan aikin gada, ko kuwa dai kun samu gudunmawa ne ta wani ɓangaren?
To alhamdulillah, wannan aiki da kake ga muna yi, mutane da ke arewacin Ikaran nan, ma'ana arewacin da garin nan take, to su ne da mai taro da mai sisi ake haɗawa da shauransu, da haka muke yin wannan aiki.
Da gudunmawa al'umma.
Yauwa, gudunmawa al'umma da muke har haɗawa. Yauwa, da shi ne a zo da mai ƙarfi da mai kuɗi, wanda zai sa ƙarfin samari, wanda zai ba mu ma wata shawara mai kyau, duka da haka ne muke wannan aiki.
Za mu so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum. Sunana guda biyu ne, bari in faɗi fitacce wanda kowa ya san da shi. Ni ne ɗan gero Mahangi Ikara. Mai sana'ar barkono. Ka gane?
To ɗan geron Mahangi.
Eh, Ikara.
Me kuka so gwamnati ta yi game da wannan aiki?
A'a, to ai mu so ba samu ba ne tunda makaryata ne. Mu ba ma harka da makaryata, amma tunda Allah ya gwada mana aron lafiya, mun wa Allah godiya. Ko gwamna, ko ɗan majalisa, ko kuma kamsala zai ga aikin da muke da lafiyar da Allah ya ba mu. Su ko su je sun ga inuwa. Rana akwai ranar yau mutubula sara'i. Ranar da kowa zai gane abin da yi. Wa mane amana misqala zarratin khairan yara. Wa mane amana misqala zarratin sharran yara. Idan su sun manta, Allah da iyo mu ba zai manta ba. Dan saboda haka sun shiga inuwar AC, sun mai da talaka aikin banza. Ranar zaɓe a zo a bayi taliya ɗaya ₦50, zobiya, a kashe kawuna, saboda su ba su san mutuncin kansu ba, sun shiga AC dan sun manta da kowa.
Ana so ka ce da gwamnati ba ta tallafa muku da
A gwamnati ba nan malam, gwamnati ba ta tallafa mana da komai ba. Alhassan Datti ya ba mu buhun siminti 20, amma mun karɓa da ƙyar.
Ɗan majalisar jiha.
Eh, mun karɓa da ƙyar, saboda ai akwai dalili. An kai mai koki, ya ce to abin sai haƙuri. Ka san gwamnati ita ƴar uwan mace ce, tana da kishi. Wannan gwamnatin tasu ce ba tasu bace. Abin da ke faɗa mana kenan, kuma mun yarda da wannan abu da ya faɗa.
Kun gamsu?
Eh, to mun yarda mana. Kai ne ka shiga cikin yan uba, za ka iya wani abu? Ai ba zai yiwu ba.
To ya koken ku ya kai ga ɗan majalisar tarayya?
A'a, koken mu da kai dan masa zalaya, to gashi nan dai mun kai kukan an ba mu ga yara hawaye ba.
Shi ma bai yi komai ba.
To ban ga abin da yi ba, amma ko mu ga ma tebur a goma muna yin aiki da Allah ya rama lafiya.
Ce kuma ya tallafa da
To da ya tallafa 100,000 ne, me ta isa?
Ta yi kaɗan.
Aba malam, dan majalisa ba ibada 100,000 wanda yake a aiki irin wannan na miliyan 9 da wani abu, ya ba mu 100,000, me za mu ci da ita? Mu dai
Wace hanya kuka bi wajen haɗa kan al'umma dangane da wannan?
A muna nan muna kan al'umma, saboda duk abin da aka ce haɗin kai ya fi komai, tunda kanmu ya haɗin mu talakawa, gashi muna yi, za mu share wa kanmu hawaye in Allah ya yarda. Eh, da kanmu muke, da ƙarfin da Allah ya ba mu da kuma tallafi na kuɗi 100 kobo, ₦50, wani ma zobiya zai bayar, mu ce Allah shi amfana.
Shugaban ƙaramar hukumar Gyaran wurin nan a ƙasan ƙaramar hukumar shi yake.
Eh. Eh.
Shi bai muku komai ba.
A to ban ga abin da i ba, sai dai kuma in yayi ga shugabannin nan mai imana, in yayi ku faɗa, in bai ba ku ce bai ba, ba za ku to bai komai ba, sai dai alƙawari da ya ɗauka. Mu kuma tun da yake siyasa dai mun sani, ko mu zaɓa ko ba mu zaɓa ba, siyasa za ta ci.
Amma
Ya kuke ji a ranku game da irin wannan tallafi na wannan aiki da gwamnatin karamar hukumar Ikara ta muku?
A'a, to mu abin da muke ji da kanmu, sai Allah ya kawo mai neman zaɓe ya hauro, zai abin nan. Ku bani sunanta, zai zo campaign, sannan sai ga abin da muka tana mishi. Amma a fara tambayar, ba ni sunan wancan dan Kurmin Kogi, Abdulwahab Kurmin Kogi, ya tallabe sai wa mai Mahangi suke yi in ba yi masa aiki ba. Eh, a tambaye Abdulwahab wa mai Mahangi suke yi mutum idan suka ɗau alƙawari ba cika musu ba.
Yawwa, zai gaya wa.
Zai gaya musu.
Abin da aka wai.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul Ashura, shugaban matasa na nan yankin.
To Abdul Jabbar, me kuka so gwamnati ta yi game da wannan aiki na gyaran gada?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ne sai gwamnati ta taimake mu. Face gwamnatin APC, ni da nake dan APC. Ni ce nake dan APC ne a nan arewacin Ikara. Don saboda haka ma aka ban shugabancin matasa. Amma kawo yanzu wallahi mun je gun su mun kuma
Arewacin Ikara ina, wanne gari?
Mahangi. Eh. To kuma mun je gun su. Barin ma abin da ke so samun raina. Barin ma Honorable Alhaji Aminu Gambo Mai Kusa. Kamsila mu kenan na Kurmin Kogi Ward. Da mun muna wanda Kurmin Kogi ne. Wallahi mun je a cikin yi muna alƙawari ce mu zo ni in gaya wa kwamitin annan aikin gayyas. Ya ba da kuɗi naira 50,000. Daga ƙarshe da yake shi ma bai goyi ba, bai ba mu ba. Ba kuma abin da ya ce mai haka yanzu.
Bayan alƙawarin da ya ɗauka zai ba da 50,000, an koma mai ya bayar, bai bayar ba?
A wannan koma kuma bayan koma ma na kira a waya ma dai ya ma dai ɗauka waya ta kawo yanzu ma gaba ɗaya. Ya dai ɗauka waya ta. Hannan kuma hehi Honorable Alhaji Salihu Sadiq kenan, ciyaman ɗinmu. Ya ce shi ba a gaya mai ba, amma mun kuma mun tabbata an gaya mai tun dan ba mai yi ba ne.
Ba ku rubuta mai takarda kun kai mai ba?
Mun rubuta mishi, mun je mu da shi an bashi, hannan kuma bai ba.
Shi ma ba abin da ya yi.
Haka yanzu bai komai ba.
To ina wakilan ku na jiha da na tarayya?
Wakilanmu na jiha, tsakanin ga Allah muna godiya ga Alhassan Datti, ko da abin da imani da ya kaɗan, amma wallahi muna godiya don mu nan ko buhu ɗaya ka zo ka taimake mu, mun san ka taimake mu. Mu ba shi ba ne mai man ba, ni dan PDP, dan APC ne ni, ba dan PDP ba ne, amma wallahi bawan Allah nan ya ba mu gudunmawa ta buhu 20, ko mun gode mai, Allah ya saka mai alkhairi, kuma Allah ya sa ya gani a mizani.
Ɗan majalisar ku na tarayya?
Ba abin da yi mana, dan 100,000 ba mu.
100,000 kun raina ta?
Da mun ce ma kuma mai da bashi, sai aka ce a'a, bai kamata a koma da ita ba, amma mun ce a koma da ita, ba ma so, ba ma so, mun ce a koma da ita.
Kun ce ba kwa so.
Eh, amma sai wakilai suka ce to mai haƙuri mu karɓa. Muka karɓa, haka yanzu suna nan ma a zube, in ya ga zo karɓa, bin zo karɓa mai shi.
Gashi mun zo mun tara an yi karɓar aiki, wanne irin haɗin kai kuka samu game da al'umma wajen gyara aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya tsakani ga Allah muna gode da katanmu da mai unguwanninmu da matasanmu da masu arzikinmu, kai har tsofaffin mu muna gode musu, saboda wallahi sun ba mu gudunmawa 100% akan wani aiki namu. Da ka zo da ka gani ka kwangiri, to da ce ka zo a kwanakin baya ma dutsuna za ka gani akan jama'a ana ta ɗauko ana jefa a cikin ramin nan.
Fadar mai martaba sarkin Ikara, wanne irin hoɓɓasa suka yi game da wannan?
Tsakani ga Allah muna godiya ga sarkin kudu, ya taimake mu 100% da kuɗinsa da ƙarfinsa da dukiyarsa, mota shi, ma'ana mota shi kenan. Tsakani ga Allah bawan Allah nan kullum kwanan duniya ya zo gun nan, har muka fara aikin nan sau ɗaya ne bai zo gun nan ba. Kuma sai an tashi ana aiki da shi. Gaskiya ne wannan.
Abdullahi nake. Unguwar Kawo Ikara, eh.
Kai ne mai unguwar?
Ni ne mai unguwar Kawo na Ikara. Ai, na unguwar Kawo. Abdullahi Mahangi, unguwar Kawo.
To baba, tun yaushe wannan gada ta lalace?
Gada nan gaskiya tun ba ta lalace. Muka ce to yanzu wannan gada an aika wa manyan shugabannin namu su zo su ci gaba da aikin nan, su sa muna hannu, ba su zo ba.
Shugabanni na gwamnati?
Na gwamnati ba. Saboda haka kana ji ko? Ni inda nake ƙarin daɗin da zan ji, da Allah ya ba mu haɗin kai da mu musulmi da kiristan mu, muna fa da kirista da yawa, muna da musulmi da yawa, muka haɗa kanmu ba bambanci. Da ni jin daɗi na ma da nake kenan nake zuwa kunna. Amma da ca ne wallahi saboda baƙin cikin manyan sun ki, ba zan zo ba. Sun ki zuwa da samun hannu. Hanyar nan kuma ba mu da hanyar da ta wuce daga nan wallahi har ya dasa da za a yi ta. Billahi da
Shi shugaban karamar hukuma babu wani tallafi da ya yi?
Ai sun faɗa yara sun ce tallafin ba ya da malam. Ya a nana ta dai abin da nake so da gwamnati, in ba su kyautata mana kuma ba za mu kyautata ba. Amma kaga sarkin Ikara, ya wannan haƙi wannan da sarkin Mahangi da sarkin Auduna da sarkin Burana da sarkin Mabuga da mu masu angwani a gurin nan nan ake tamfal. In kaga kuɗin da aka tara, billahi la ilaha illa huwa, baka mamaki.
Nan suka dinga godiya, har hakimi da yaran suka zo suka yi dinga murna. Kan mu hakimi ya kyauta muna, mun kuma ji daɗi. To dan Allah dan annabi, wallahi duk ɗan ziyarar da ya zo ya ga wurin nan. Malam, baka zo ka ga namu can ba a kwanaki. Baka zo ka gani ba, da ka zo ka ya ci uban wannan uku. Amma da zuwa a kaza ko a zo a rufe da siminti. A ka nan gurin mutane ne sama da 100. Haɗin kan al'umma kurum. Wallahi ba dan haka wannan